Fa qala, sai ce li annaha sifatur rahmani azza wa jal. Abin da yasa saboda ita qul huwallahu sifar Ubangiji mai rahama ne mai girma da buwaya. Ita tun daga farkon ta har ƙarshen ta ba wata magana sai ta lahabi ko haɗabi, tabbat yada abi. Domin kamar yadda sababin saukar sura ya zo shine su Larabawan jahiliya sun kasance duk gunkin da suke bautawa zaka samu butun butumi ne na wani mutumin kirki mai asali ɗan dangi. An gane ko? Wani kakansu ne ko wani dattijo ne ya mutu, ɗan dangi fitacce mai asali mai nagarta, sai su zo su yi butun butuminsa sai su rinka bauta masa. Shi yasa su ne wa junansu alfahari da asalin gumakansu. Sai a ce in ka isa ga ya mana salsalar gunkinka, ɗan waye jikan waye? Kuma amma duk da haka wai Allah ne, kuma ana ɗan wa jikan wa. To sai suka ɗauka wannan shiriri ta da bankaurar da suke yi musulunci ma haka ne. Sai suka zo suka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in siblana rabbaka, gaya mana salsalar Ubangijinka. To shine sai Allah ya amsa, kul ka ce da su huwallahu shi ta tunda Allah ya daddaura mana jakar ciki jakar timbi ya gama da mu. In ya so da cikin ka sai ya kama ka. Naji wani dan tauri yana cewa yunwa sarkin yaƙin Allah. Ba dai iskanci kake ji ba, in ya ga dama da yunwa zai ladabtar da kai. Sa lokacin da ake bayi, ake cinikin bayi, mutum sai je siyo bayi da yawa don su zo su rinka aikin kwadago suna tara masa mai kuɗi, ko kuma ya sai bayi da yawa don ya kai su gona su noma masa abincin da zai ci. To shi Allah ya yi bayinsa ba don su yi masa wannan ba, kawai don su yi masa bauta. Cikin bautar babu maganar tara masa arziki domin shi shine mai azurtawa, babu maganar su ciyar da shi domin shine mai ciyarwa, shi baya ci kuma ba a ci da shi. To da haka Allahu samad, lam yalid, shi Allah bai haifa ba, wa lam yulad, ba kuma a haife shi ba. To kaga maganar ka ce a faɗi salsalar sa bata taso ba. Kai a ce kai dan wane ne jikan wane shine kasaitarka, amma shi Allah kasaitarsa a ce bai haifa ba, ba a haife shi ba. Kai kasaitarka a ce kana da mata, amma shi kwa kasaitarsa a ce bai da mata. Kai kasaitarka a ce kana da ƴaƴa, shi kwa kasaitarsa a ce bai da ɗa. Anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Yau ta ma za a ce Allah yana da ɗa bayan bai da mata? Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Shi isar Allah shine bai da ɗa bai da mata. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma bai da sa'a, bai da sa'a. Yan adam zaka samu suna da tsaraka, suna da tsare ku, suna da sa'anni. Wani ya girme ka, wani ka girme shi, wani kusa kuke, wani tare aka haife ku. Amma shi Allah bai da wannan. Abin nufi Allah ba a yi masa wargi, ba a yi masa wargi, kowa ƙasa yake da shi, bai da sa'a. Domin wani idan ya tubure sai a haɗa shi da wani sa'ansa sai ya lallaɓo shi, sai a haɗa shi da wani abokinsa sai ya lallaɓo shi. To shi Allah baya da wannan. Wani idan ya tubure sai a bi ta wajen babarsa sai ta lallaso shi, sai a bi ta wajen babansa sai ya lallaso shi. Allah bai da wannan. Wani idan ya tubure sai a bi ta wajen matarsa ko 'ya'yansa. Allah bai da wannan. Abin nufi ba sani ba sabo, kai kawai shine zaman ka lafiya. Dukkaninmu dangantakar mu da Allah iri ɗaya ce, kowa bawa ne, kowa bawa ne. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abdan. Duk abin da ke sama da ƙasa bawan Allah ne, kullun lahu qanitun. An gane ko? To in ka san wannan sai ka zauna lafiya. To wannan sifar da wannan sura ta kunsa, shi kuma wannan sahabi ya san ma'anar sifar, ya san ma'anar abin da ayoyin suke ɗauke da shi, to shi yake sa masa shauki, kullum baya gajiya da karanta qul huwallahu, kullum cikin karanta ta yake. To kaga wannan ya nuna maka zuciyarsa akwai tauhidi, yana jin ɗanɗano da zaƙin tauhidi. Shi yasa in ana faɗarsa baya ƙosawa, shi yasa shi ma baya gajiya da yawan Nana ta surar da take magana akan tauhidi. To wannan shine hujjarsa kawai, shine dalilinsa. Ba wai annabi ne ya sa shi ba, ba wai wata aya ce ta ce ai haka ba. Tunda dai Qur'ani ya bari ƙofa buɗe ya ce ku karanta abin da ya sauka na Qur'ani, shi kuma sai ya kama sura ɗaya ke ta lazuminta. Wanda wannan ya nuna kai ma an kai haka ba laifi ba ne ba. Kuma zaka samu duk yawan mutane, musamman masu yawan karatun Qur'ani, kowa akwai wata surar da ya fi nanatawa, ko dai tafi masa daɗi, ko tafi masa sauƙi, ko kuma ta shiga ransa, ko ta kama bakinsa, ko ya sani ko bai sani ba. To shi ma wannan bawan Allah haka ne. Yace li annaha sifatur rahmani azza wajal, fa ana uhibbu an aqra'aha, saboda sifa ce ta Allah mai girma da ɗaukaka, ni kuma ina son in ke yawan karanta ta. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce akhbiruhu, to ku gaya masa, anna Allah ta'ala yuhibbuhu, shi ma Allah yana son sa. Saboda ka'idar Allah kenan, in ka so abinsa shi ma sai ya soka, in ka so shi sai ya soka. Yi min ne in maka. Haka yana son Allah, yana son abin da ya danganci Allah, shi ma Allah yana son sa. Shi yasa da yawa mutane sai su jefa kansu cikin kin Allah ba su sani ba. Wani abu na addinin Allah kawai ka tsane shi, to sai ku shata da Allah baka sani ba.
Sai ku shata da Allah baka sani ba. Koya wa kanka kake yi ko imanin ka ya sa ka san duk wani abu da ya danganci Allah. Inda gaske kana son budurwarka ko matarka, zaka ga duk wani abin da ya danganci ta kana me? Kana son sa. Yanzu in ka ga kaninta sai ka girmama shi sama da yadda zaka girmama kaninka, haka ba shi kuɗi. Me ya ja? San da kake mata. To amma a ce maka wannan abu kaza na Allah ne ko Allah ya ce ayi, kuma ka ji kana jin haushin sa, kuma ka ce kana son Allah, ƙarya kake yi. Da haka mu kiyaye dangane da abin da ya shafi addini. Kai kana ganin kana faɗa da wani ustazu ne, sai kake ta cin mutuncin sifofinsa na addini, ko dai gemunsa ko wandansa ko wani abu. To baka sani ba, faɗan ba iya nasa ba ne yayi, shi ma ba shi yasa kansa ba. Idan so samu ne kowa ma ba sai ya saki wandansa ba. Amma ibada ce, addini ne yake sa ka sai yadin ka da tsadarsa da komai, amma ka je dinkawa ka ce a yanke saboda bin Allah, ba dan son zuciya ba. To ya kamata mu kiyaye wannan. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku gaya masa shi ma Allah yana son sa. Allah mun waƙa so mu dan zatin ka. A ƙarƙashin wannan hadisi, Sheikh Salih Al-Bassam, Abdullah Al-Bassam yake cewa wa min adatil umara'i annahum humul a'immatu fi salah. Yana daga cikin al'adar shugabannin farko su ne limaman sallah. Wal muftuna, kuma suke ba da fatawa, li fadli ilmihim wa dinihim, saboda suna da ilimi suna da addini. Ba irin yanzu baka samu su gwamnan guda, gwamnan gari guda bai iya Fatiha ba. Ba raina su muke ba, muna faɗa ne don su kishi, musamman musulman cikin su. In arne ne, ina ruwan wani da shi? Fatan mu shine musulunta da farko tukuna. Amma kana musulmi har ka zama gwamna amma baka iya Fatiha ba, ai kaga akwai matsala, ko ba haka ba? Allah ya sa mu dace. To sannan wannan hadisi yana nuna mana wasu shashi na Qur'ani yafi wani sashin. Mun sha faɗar wannan, duk Qur'ani maganar Allah ce, amma wasu daga cikin sashin sun fi wani. Mana ana fifita zancen Allah wani akan wani, wani ya fi wani, tare da cewa dukan sa me zancen Allah ne. Yanzu cikin zancen Allah ai akwai tsinewa kafirai, kuma akwai yaban annabawa. To wanne yafi? Yaban annabawa. Ko kai a maganar ka, walillahi almasalul a'la, da ashar din da kai in kana ashar, da kuma tasbihin da kai daidai ne? Da gulmar da kai da karatun Qur'anin da kai duk ɗaya ne? Walillahi almasalul a'la. Da haka Allah duk zancen sa maɗaukaki ne, amma wani shashin yafi wani shashi. Ayoyin da suke magana akan sifofin Allah sun fi waɗanda ba su ba. Ayoyin da suke magana akan yaban annabawa sun fi wanda ba su ba. Ayoyin da suke magana akan al'amura na addini, ai kaza a bar kaza, sun fi wanda ba su ba. Da zaka hada su da ayoyin tsinewa kafirai, la'antar su, faɗar miyagun ayyukan su, ai ba daidai ba ne ba. Yanzu qul huwallahu sai ta daidai da tabbat da Abi Lahab? Qul huwallahu sai ta daidai da qul ya ayyuhal kafirun mal'unina aina ma suqifu ukhizu wa qutilu taqtila, sai ta daidai da Allahu nuru samawati wal ardi? Amma dukkanin su zancen Allah ne. Da haka sashin wani zance na Ubangiji yakan fi wani sashi. An gane ko? Al hadisu tasi wa tis'un, hadisi na 99, an Jabirin radiyallahu anhu, daga Jabir dan Abdullahi al-Ansari, Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala li Mu'adh, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da sayyidina Mu'adh dan Jabal, lokacin da Mu'azu yayi limanci kuma ya tsawaita. Mu'azu liman ne a unguwarsu, yakan je ya bi annabi sallah saboda ya samu falalar sallah bayan annabi a matsayinsa na liman, kuma dai ita sallar zai kuma sake dawa unguwarsu kuma ya sake jan mutane ita. A wani kaulin aka ce magriba ce, a wani kaulin aka ce isha ce. Zai je ya bi annabi sallar magriba, kuma mutanen unguwarsu suna nan suna jiransa, sai kuma ya zo nan ma ya musulmanci. A wani kaulin aka ce isha ce. To wata rana da ya zo zai yi sallar, sai ya ja sura mai tsawo. A raka a farko sai da ya karance Bakara kaf kaf, izu 5 babu yan ayoyi, kuma duk mamun suna tsaye. To a cikinsu akwai wani mai aikin ƙarfi, ko dai ka ce lebura ko burkila. To shi duk mai aikin ƙarfi me jarinsa? Ƙarfin. Cikakken hutu da zai samu da daddare shine jarinsa na gobe ya fita ya sana'a. Kamar wanda shi kuma yake siye da siyarwa da kuɗi, me jarin? Kuɗin. To shi ko tunda bai da jari na kuɗi, ƙarfinsa shine jari. Wai ƙarfi jari, tsohuwa ta karya kafar sauro ta ce ƙarfi jari. To ƙarfinsa shine jarinsa. Da haka shi yasa zaka ga mutanen da suke hard work, aikin ƙarfi, suna buƙatar su kwanta da wurwuri. Jiya waɗansu bakin ɗalibai suka zo min daga ƙasar China, suke gaya min, nake tambayar su ya lokuta a China, suka ce ai yanzu ma malam muna hira wajen ƙarfe 5 saura, suka ce ai yanzu a China 12 dare ne, yanzu wani yayi kai biyu. Sai suka ce saboda suna kwantawa da wuri. Nace to ai suna da abin yi ne. Amma mu nan zaune gari banza, ya kaga mutum ya kai 12 dare yana surutu, ya je can ya je can, ɗaya biyu, saboda gobe sai kwana yana ta bacci. Musamman mu mutanen Kano, a wannan abin da ya gaskiya yana da kyau mu gyara.
Yana da kyau mu gyara. Satin can da ya wuce na yi tafiya na je jihar Borno. A jihar Gombe na yada zango na kwana kafin in wuce. Ƙarfe 7 na asuba gari ya cika, har gosulo ake yi. Na ce wannan arewa, wannan ni a Lagos nake ganin wannan. Lagos ne tun ƙarfe 3 dare an fara fita. Amma mutanen Kano ina, ya ka zo ƙarfe 10 lebura bai fito ba, burkila bai fito ba, kuma fa sana'a ƙarfi suke yi. Saboda suna cutar mutane ana ƙyale su, sai su zo su ce za su yi maka aikin wuni, ba za su fara ba sai 10:30. Duk mutumin da ya kai 10:30 kuma ai magana ta ƙare. Me aikin wuni? Ƙarya yake. Kuma ƙarfe 5 ya ce ya tashi. To wani irin wuni ne wannan? Ba dai wunin duniya da muka sani ba. Wani wuni ne na ciwa-ciwa, na cuta. To da haka shi mai sana'ar ƙarfi yana buƙatar ya kwanta da wuri don ya huta, don ya mori dare da kyau, jikinsa ya samu hutu, gobe sai ya tashi da nishaɗi. To shi wannan mutumi yana sana'ar ƙarfi kuma ya zo ya bi Mu'azu sallah. Mu'azu ya shanye Bakara a raka a farko, kuma fa ba wai ruku'u yayi ba, sai ya buɗe Ali Imrana. Sannan bawan Allah ya ga kai ba zan iya ba, sai ya ja gefe ya yi sallama, sai ya tasa sallar, sai ya tafiyarsa gida. To shine daga ana idar da sallah, su kuma sauran mamu sai suka ce wani ana sallah fa ya katse ya tafi. Shi kuma Mu'azu sai ya da baka ya ce ai munafiki ne, yayi masa mummunar tambari, yayi masa mummunar shaida. To shi kuma wannan bawan Allah da ya ji an masa wannan tambarin, an masa wannan mummunar shaida, za a bata masa suna, sai ya kai kara wajen Annabi. Yayi sammako da safe ya tafi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je ya gaya wa Annabi, ya ce ni mai sana'a ƙarfi ne, ina buƙatar hutu, na je na yi aiki na gaji. Mu'azu ya zo ya fara sallah, a raka'a farko ya shanye Bakara duka, kuma bai tsaya bai haƙura ba, ya shiga Ali Imran. Sai na ga ba zan iya ba, na katse ne sallata. To shine bayan an idar da sallah aka gaya masa, ya ce ni munafiki ne, shine na zo in gaya maka. To shine sai Annabi ya ce aje a kira Mu'azu. Malamai suka ce ko shi kansa Mu'azu ya ce ban taɓa ganin Annabi yayi fushi ba irin fushin ranar a kaina. Ya ce afattanun anta, kai Mu'azu fitinanne ne kai. Me yake nufi da fitina? Kora da hali. In ka wa mutane irin wannan sallah a masallacin ka, su gudu su baka. Yace inna minkum munaffirina, cikin ku mutane akwai masu ɗabi'ar kora da hali. To shine sai Annabi ya sassaita wa Mu'azu, ya ce masa to ga irin surorin da zaka rinka karantawa in limanci zaka yi wa mutane, amma in kai kaɗai zaka yi sallaka sauke Qur'ani ma, na ba kai ka jiyo ba. Amma in dai da mutane, to akwai wanda shi ba zai iya wannan abin da kake ba, imanin ku ba ɗaya ba ne, wani lafiyar ku ba ɗaya bace, ko yana da imanin lafiya ba za ta bashi damar ya ba, wani yana da uzuri, san Allah ne yasa da aka ce hayya alal sala kawai ya baro ayyukansa ya taho sallah, ana can ana jiransa. Wani ɗan kasuwa ne kuma ɗan tebur ne, ba wai shago ne da shi ba, ballantana ka ce ai ya kulle ƙofa, kawai ɗan garara ya yafa wa kayansa ya taho. To in aka yi wannan doguwar sallar, ƴan kwanta kwanta suka san ana yin haka, ai sai su jira sai liman ya kabbare su kwashe kayan kowa, ka zo ka tarar layi fayau. To kaga sallah ai ta zama kenan matsala ga wasu ko? To da haka dai Annabi ya masa faɗa. Cikin abin da Annabi ya ce masa, falaula sallaita bi sabbihi isma rabbikal a'la, me yasa ba za ka rinka karanta wa mutane irin sabbu ba in za ka yi musu limanci? Washamsi wa duhaha, da irin su washamsi wa duhaha, wal layli idha yaghsha, da irin su wal layli idha yaghsha. Fa innahu, domin ka sani, yusalli wara'aka al Kabiru, dole za a samu in dai masallaci ya cika, to cikin mamu sai an samu mai yawan shekaru wanda ya girmi liman ɗin. To shi ko tsoho ko yana son yayi doguwar tsayuwa, lafiyar ba za ta yi ba, kafar ba za ta ɗauke shi ba. Da ne kake yaro kafarka take da ƙarfin da za ta tsaya awa 1 ko awa 2 ko sama da haka a tsaye, amma in ka girma dole ka haƙura ko kana so. Ko shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na Aisha take faɗa, da ya girma ya tsufa baya doguwar tsayuwa a sallah, baya jurewa. Tace idan zai yi sallar dare da ya ce Allahu akbar sai ya zauna, sai ta karatun a zaune, ta karatun a zaune, sai ya rage kamar saura aya 200, kamar Bakara fa kenan, wai saura ce nan gangara ce. Tace to sai ya tashi, sai a ciko wannan 200 a tsaye, sai kuma a yi kabbara. To abin tambaya, a zaunen kenan ɗaruruwa nawa aka yi? Kaga da yawa. To da haka dai manzo Allah ya ba wa Mu'azu da dukkan sauran limamai wannan ka'ida. Fa innahu yusalli wara'aka al-kabiru wad-da'ifu, akwai mai rauni, yaro ƙarami kenan, shi kuma ƙarfin sa ne bai kai ba, shi babba ƙarfin ne ya kare, shi kuma yaro fa ƙarfin bai riga ya kawo ba, domin ka san da tsufa da yarinta suna da kamanceceniya, sun yi tarayya a rauni. Tsoho yana da rauni, yaro ma yana da me? Rauni. To da haka yaro ma yana da rauni, shi yasa Allah ya ce illal mustada'afina minar rijali wan nisa'i wal wilda, sai dai rauna na cikin manyan maza, tsofaffi kenan, wan nisa da mata, suka daman asali suna da rauni, raunin halitta, wal wildani da kuma yara ƙanana. Wa dhul hajati, kuma ka sani a bayanka akwai mai buƙata.
Shine mutumin da ya ce ina zuwa ana jiransa, ko ya bar kayansa a kasuwa a buɗe bai rufe ba, dan ya zo ya yi sallah, yana tsammanin har ya idar da sallah ba wata matsala zai iya komawa. An gane ko? Ko wata macen ta ɗora girki amma ta ji an kabbara sallah ta taho ta bi jam'i, kuma miyar ta tana kan wuta. To kaga in ka tsawaita sai miya ta ƙone, garin neman gira kuma sai a rasa ido, garin gyara kuma sai a yi ɓarna, garin kai a matsayin ka na liman ka sasanta sai ya zama ka haɗa faɗa. Mijinta in ya dawo ta ce ai na tafi sallah ne, liman ya doguwar sallah har miyar ta ƙone, to sai ka ja mata matsala, kuma bai kamata haka ba. Sheikh Bassam ya ce na daga cikin abin da za mu fahimta cikin wannan hadisi, annal mutawassitu fil qira'ati fi salati hadhihi an-nur al-madhkura, hadhihi as-suwar al-madhkura fil hadith wa amsalha, anna al-mutawassita fil qira'ati fi salati hadhihi as-suwar al-madhkura fil hadith wa amsaluha. Abin da ake ni na tsaka-tsaki na karatu a sallah shine waɗannan surori da annabi ya ambata cikin hadisi da makamantansu. Akwai wanda zaka ga shi kuma kullum qul huwallahu ne, wal asr ne, inna a'taina idza jaa. Saboda gajartawa ta yi yawa, ba ta aka yi ba halal ba ne, ya halatta amma yayi yawa. Akwai kuma wanda zai ja mai tsawo irin Mu'azu, shi ma yayi yawa, da haka sai a kasance a me a tsakiya. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, khairul umuri awsatuha. Abu na biyu, annahu yustahabbu lil imami mura'atu du'afa'i, ana so liman ya rinka lura da halin raunana. Nan limanci ba kadai na addini ba, har na me, har na rayuwa. Idan kai liman ne na mutane kuma kai ne gwamnan su, ko kai gwamna ne na mutane, to ka rinka kula da halin raunanan su, irin yadda aka ce limamai ma a sallah su kula da halin wa raunana, kar ka ja mutane a guje. Wani ba zai iya gudu ba, wani ya girma, wani bai da lafiya, wani tsoho ne, wani yaro ne. An gane ko? Irin jan da shugabanni suke mana a Najeriya, kai da ka gani ka san gudun ya da kanin wani ake yi, gudun in baka yi ba nuri. Yanzu ku kalli ATM box da ake ta layi a bankuna, kuna ganin su? Ina ruwan su? Saboda sun gama tare da nasu. Da abin ya shafe su da ba za su yi ba, amma bai shafe su ba ne ba. Jifa ne wuce kansu, da haka ya faɗa kan kowa, ko ba haka ba? Dukkaninsu sun tanadi abinci mai yawa, suna da kiwon lafiya, likitocinsu har gidajen su suke zuwa su jira su. Kai ne kake zuwa asibiti kai layin ganin likita, su likitan sai dai ya jira su, in sun gama ya duba su kuma ya durƙusa ya gaishe su kuma ya tafi. Ya kamata ku gane, tunda ku Allah ya muku irin wannan baiwar, mu kuma bai mana ba, to ku ja mu a hankali mu tafi saisa saisa, ko ba haka ba? Duk da cewa ana ta faɗa gyara baya yiwa da sauƙi dama, da yawa abubuwa in Allah yadda ana sa ran za su yi kyau. Wani abokina muna tattaunawa, duk da muna kuka rashin kashi rashin kashi, ya ce amma fa abin fitar da daɗi, ashe da kawai kuɗi nake kashewa ba gaira ba dalili, fa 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 fa, ya ce amma yanzu an sassaita ni. Kuma haka ne, kuma haka ne. A da kawai ci kake baka lissafi, sai ka cinye jarin ka ka zo makaranta kai ta cewa ma hannuna sai ya lalace, kashewa kake, kayanka kake kashewa. Malam jarin wallahi sai ba yake. Yanzu ku lura da kyau, jarin zai yi me? Zai dan yi kyau, zai dan yi kyau. Shi ma duk a cikin aiki ne, tattalin arziki ake koya ma. In banda Najeriya ina ake haka? Wata rana Allah ya ji kamalan Jafar, yasa aka siyo masa kati na wani kamfani, ba sai na faɗa ba kar masu kamfanin su ce mun soke su. Yayi yayi yalo da katin nan, kati ya ki hawa. Ka san wani lokaci haka kawai kana so ka yi recharging wayarka, amma katin sai ya ki shiga, ce kai banda Najeriya ina ne kake so ka ba da kuɗi a ki karɓa? So kake ma a ci kuɗin naka amma an ki a ci. Allah ya sa mu dace. Amin. Yace annahu yustahabbu lil imami mura'atu du'afa bi takhfifi salati fiha li itimamihim bihi. Liman ana so ya kula da halin raunana ta yadda zai sauƙaƙa musu sallah a lokacin da suke kwaikwayon sa. To haka nan ake so a rayuwance, idan za a yi wata doka to a yi dokar da ba za ta kai mutane ƙasa ba. In za a sa wata ƙa'ida, a yi ƙa'idar da aka san za a yi mutane za su samu sauƙin bi. Ba nufin shine a kama mutane ko a azabtar da su ba, nufin shine a saita rayuwarsu. Shi yasa sau da dama muna faɗa, jami'an tsaro na wasu ƙasashe ba irin ƙasashenmu ba, za ka ga zuwa suke inda aka kafa doka ba a so a yi abu su tsaya don ka gansu, saboda ba nufin su kai laifin a kama ka ba, ka ga doka ta hana kar ka yi ka wuce. Amma mu kwa namu yanzu jami'an tsaro sai su cire riga su ɓoye, wai kaka gane su ne, jira suke kawai ka yi su ram da kai. An ce wasu daga cikin jami'an tsaro ma masu ba da hannu, ban san ko su waye ba, tunda masu ba da hannu yanzu suna da yawa ko? Wai an yi irin layin nan ba a so a tsallaka, wani ya zo da ɗan mashin ɗinsa, tayar gaba ta ɗan hau kenan, Sai ke so ya bayar, shi kuma sai ke tura shi ya tsallaka ɗin kawai ya kama shi. To kaga wannan ba mai tsara doka bane, mai so a karya doka ne. Wannan bai dace ya zama jami'in tsaro ba. A madadin jami'in tsaro ya zama jami'in tsoro ko mai tsoratarwa. Allah ya kiyaye. Abu na uku yace anna siyasatan nasu bir rifqi wal lini, shugabancin mutane ana yin sa da tausasawa ne da bi a sannu a sannu. Hiya siyasatu rashida, wannan shine shugabanci nagari, allati tuhabbibu ilaihim wulatahum wa ummalahum, wacce take sa wa mutane son shugabanninsu da ma'aikatansu. Duk wanda ya ja ka a sannu zaka so shi, duk wanda ya tausasa maka zaka so shi, amma wanda ya ja ka a guje fa, ko kana son sa a hankali sai ka dawo ka yi me? Ka daina. Irin abin da yake faruwa ga shugabanninmu. Da haka da Allah ku riƙe kuttun farin jinin ku, kar ku bari ya sullube ta hanyar kyautatawa mutane da jan su a sannu a sannu. Ko abin da zai amfane su ne, to a gane wayewar mutanen da ci gaban su. Tare da cewa bana goyon bayan a cikin komai a ce a rarrashi mutane. Ko ɗanka ne kake so kai masa tarbiya, rarrashi kaɗai baya bada tarbiya. Wani lokaci sai ka zare masa ido, ba dan baka son sa ka zare masa ido ba. Wani lokaci sai ka tsula masa bulala, ba dan baka son sa kai me ka tsula masa bulala ba. Wani lokaci sai ka ɗaɗa bakinsa, sai ka ɗaɗe hannunsa, duk dan yayi me? Ya gyaru. To haka tarbiya take. Ba kullum ne ake rarrashi ba, amma akwai lokacin da dole sai ka siyo yaro alawa, akwai lokacin da sai ka ɗauke shi kai masa tafiya, kai masa wasa, ka rungume shi, ka sumbace shi. Wannan ma duk a cikin aiki ne. To haka ake yi. Amma shugabanninmu na Najeriya a mafi yawa dai mun fi jin bulalar sama da rarrashin. A mafi yawa mun fi jin bulalar sama da rarrashin. Akwai ƙalubale da ya taso da yawa, ba gwamnoni suna ta ƙoƙarin su ce za su kare wa talaka kaza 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 magana kuɗi ba. Ko shakka babu muna kyautata musu zato hakan ne, amma dole ne akwai alamomin tambaya da sai sun biyo baya ai, ko ba haka ba? A lokacin da muka kyautata muku zato kuma dole mu muku wasu tambayoyi ku amsa mana dan Allah. Ila mu ne ban fahimta ba, ba mu gane ba. Gwamnan Kaduna na ji ya amsa wasu daga cikin tambayoyin, dan ni ma cikin waɗanda ina cikin wanda suka yi kalubalen tambayar. Dan a tafiya ta zuwa Gombe na yi wa'azi kuma na faɗi wannan. Gwamnoninmu suna ina lokacin da aka yajin aiki na wata 8? Ashe daman suna iya ja da gwamnatin tarayya kuma su kai. Gwamnoninmu suna ina lokacin da mai girma shugaban ƙasa ya rurrufe bodoji? In sun ce iya jihar su ce hurumin su, to ai bodojin na yawanci a jihohin ku suke. Gwamnoninmu suna ina akan matsaloli da yawa da muna so mu ga haɗe kansu da kuma tunkarar federal gamma? Amma gwamnoni sun yi wani abin da ba a taɓa yin irinsa ba a tarihi akan canjin kuɗi. To ko da akwai talaka a ciki, amma anya ko ba wani lauje cikin naɗi? Haka shi ita gwamnatin tarayya take cewa akwai lauje cikin naɗi, shi yasa ta yi. To amma dai duk da haka afallahu amma salafa, abin da ya wuce ya wuce, Allah ya yafe mana duka. Yanzu kun nuna mana kuna iya haɗe kai ku ja da gwamnatin tarayya kuma ku kai labari. To dan Allah irin wannan dama da kuke da ita, irin wannan ƙarfi da kuke da ita, dan Allah kar ku bar ta kaɗai sai lokacin zaɓe. A sauran buƙatun talaka a rinka ganin kuna yin haka, girman ku zai ƙaru, darajar ku za ta ƙaru. Shi gwamnan Kaduna ya faɗa, ya ce in magana ake yi ta cewa abin da menene yajin aiki, ya ce shi a jiharsa ta Kaduna ya faɗa da state university, jami'o'in jiha suka ce za su shiga yajin aikin federal gamman na ASUU. Ya kira nasa ya ce masa to wannan rigimar ta federal gamman ce da makarantunta da malamanta, ku ba ruwanku, ku ta yi musu alƙawari ne bata cika ba, mu kuma ba alƙawarin da muka yi muku ba mu cika ba, ba ku da hujjar ku shiga mana yajin aiki, in kuma kuka shiga kun tafi kenan. Kuma tabbas wallahi tsakani da Allah yayi wannan yayi. Yace haka nan maganar me, maganar insecurity, shi yana daga cikin waɗanda suka ce in an kama 'yan ta'adda a rinka kashe su, ba maganar sulhu. Har a jihar sa doka ya kusan sawa ta cewa duk wanda ya biya kuɗin fansa gwamnati sai ta ɗau mataki a kansa. Wannan gaskiya ne, yayi mai masa adalci. To haka ya kamata sauran gwamnonin mu su rinka yi. Duk abin da ya zame wa talaka alaƙaƙai kuma gwamnatin tarayya ce ta ƙaƙaba, to ku gwamnonin jihohi ku ne wakilanmu, ku ne gadar da kuke sada mu da gwamnatin tarayya, sai ku yi me? Sai ku yi. Sannan wata tambayar da ni ta daɗa zuwa min a hankali shine mai girma shugaban ƙasa ya yi ta sanya wa mutane ayyukan alkhairi, amma sai aka ce gwamnoni ne suka hana. Daga ciki ya ce su ba wa talakawa kuɗaɗen local government, ko ba haka ba? Wannan sharrin da kuke gani na riƙe kuɗaɗen local government da suka yi shi ya jefa mu halin da muke ciki. Lokacin da kuɗin local government yake zuwa hannun ciyamomi, to al'umma tana cikin nutsuwarta, kasuwanci yana warwasawa. Amma tun da gwamnoni suka riƙe kuɗin local government suka ji daɗinsa, to tun daga nan suka jefa mu a bala'i, suka bar mu cikin talauci, suka bar mu cikin musiba. Sai kaga ɗan ƙauyen ƙayau sai ya zo gidan gwamna. Amma da lokacin da gwamna yake tura musu kuɗaɗen su suke zuwa garuruwan su, baka buƙatar ka ga mutane a gidan gwamna, suna can tare da ciyamomin su na local government da sauransu can.
Manyan mutane masu hankali da tunani, iyayen al'umma, duk sun faɗa muku wannan bayan mai girma shugaban ƙasa Alhaji Aminu Ɗantata, Allah ya ƙara masa lafiya, shi kansa ya fito ya faɗi wannan a fili. Masu mulki, musamman gwamnoni, ku ji tsoron Allah, ku sakarwa ciyamomi kuɗinsu, saboda ciyamomin nan sun fi ku kusa da talakawa. Kowace local government tana da ciyaman, kowane ciyaman yana da kansiloli. In kuɗi yana zuwa hannun waɗannan, to zai sauka zuwa ga talakawa. Amma kai gwamna kai kaɗai a jiha mai local government 20, 30, 40, ka riƙe rayuwar kowa a hannunka. Ciyamomi sai sun zo wajenka, kansiloli sai sun zo wajenka, yan jagaliya sai sun zo wajenka, kowa sai ya taho wajenka. Haba, ba za ka iya kula da kowa ba. To kaga wannan yana daga cikin abubuwan da suka yi suka jefa mu a bala'i tun gwamnonin baya fa, ba na yanzu ba. Na baya ne suka sunnanta sharrin. Kowa a jiharsa zaka je ka tambayi tarihin wani gwamna ne ya fara riƙe kuɗin local government, za a gaya maka. To su kuma na baya suka zo suka gada, su ma suka ɗora. To a nan ma mun gano ashe shi ma mai girma shugaban ƙasa yana iya shaƙe su. To me yasa da kai magana da baki mai girma shugaban ƙasa ba su saka mana kuɗin mu ba, baka shaƙe su ba irin yadda yau ka shaƙe su? Ko ba haka ba? Da an musu irin wannan shaƙar tuntuni, ila da shikenan mun zauna lafiya. Duk wanda ba zai bawa ciyamomin local government kuɗin su ba na grant, shi ma hana shi, kar ka bashi. Obasanjo yayi wata 7 ya hana jihar Lagos grant ɗinta don ya ladabtar da gwamnanta a lokacin. Suna saɓani, ya riƙe musu grant na wata 7. To ka ba su sun ƙi su bayar, rijiya ta ba da ruwa, guga ta hana, me amfani a bata? Wallahi da ana haka da mun zauna lafiya. Duk wanda ya akwai doka da oda a taka shi. In su sun fi ƙarfin mu, kai ka fi ƙarfin su. Allah kuma duk ya fi ƙarfin mu baki ɗaya, kuma yana nan a madakata duka ina jiran mu. To ina ma dai a ce ana haka, da rayuwar ta fi tafiya daidai. Shi ma gwamna in ya sakar wa ciyamomi, su ma suka riƙe ba su ba kansiloli ba, labari ya zo shi ma ya riƙe. To haka ake yi. Amma kun ba su sun hana mu, kun ƙara musu sun hana mu, kun ce su ba mu sun ƙi su ba mu. A'a, kuma an ci gaba da tafiya lafiya lau. Allah ya kiyaye. Ina ma dai a ce wannan Emefiele tuntuni ya fara wannan abin ba yanzu ba, da suka hana mu kuɗin local government suka jefa mu a bala'i, ina su ma tuntuni ya shaƙe su. To fatan mu kan kowa ya shaƙi kowa, a zauna lafiya. Allah ya sake ku, ya sake mu baki ɗaya. Shugaban ƙasa da gwamnan banki ku sake su, kuma ku sake mu. Kuma an sake ku duk mu je mu saki matan mu, mu ba su kuɗi, ba mu sake su. Dan kai ma din in ka samu kuɗin kai ma yaka noke. Ai shikenan, wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan. Sai Allah ya ɗauki wanda ya fi ka ƙarfi sai ya dora ka akan ka, ya dora shi akan ka, tunda kai ma an dora ka akan wani ka danne shi. Haka fa rayuwar take, ƙwaryar ƙasa ce take gugar ta sama. Allah ya kiyaye. Da haka dai yana daga cikin tsari na shugabanci shine a tausasa wa mutane, a bisa a sanu, wanda hakan zai ja su ƙaunaci shugabanninsu su so su. Allah ka sa mu so shugabanninmu, su ma Allah ka sa su so mu. To sannan a cikin wannan hadisi akwai tsari mai kyau na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen gudanar da shugabanci tare da tausasawa. An gane ko? Ku ga dai faɗa annabi yake wa Mu'azu, amma tare da haka cikin faɗan akwai kalmomin girmamawa, ba kalmomin wulakanci. Ba kai ba in za ka yi wa yaron ka faɗa sai ka zage shi, sai ka wulaƙanta shi, sai ka ci mutuncinsa. A'a, annabi faɗa yake wa Mu'azu. Mu'azu ya ce bai taɓa min faɗa irin na wannan ranar ba, amma ku kalli kalmar da yake masa, falaula. Ita kalmar lau kalma ce da take nuna rarrashi a larabci, ina ma dai a ce kai kaza. Haka a cikin faɗa amma ana girmamawa, ana rarrashi, ana mutuntawa, ana faɗar kalmomi masu kyau, masu daɗi, bisa ga ka'idar wa qulu lin nasi husna. Al hadithul mi'a, hadisi na 100 daidai. An Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Maliku Allah ya kara masa yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, hakika annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa Aba Bakr da Abubakar, wa Umar da Umar radiyallahu anhu ma, Allah ya kara musu yadda. Ayin an faɗi waɗannan kuma magana ta ƙare a addini ko? Komai yana da manyansa, manyan addini in ka ce annabi, to kuma sai waɗannan manya-manyan sahabban nasa, Allah ya kara musu yadda. Da haka ana ce hakika annabi da Abubakar da Umar kanu duka sun kasance yaftatihuna salata, suna buɗe sallar su ne ta fuskar karatu, bilhamdulillahi rabbil alamin, da faɗin alhamdulillahi. Ma'ana kalmar farko da zaka fara jin annabi ya faɗa in yana sallah a wajen karatu shine ka fara jin ya faɗi alhamdulillahi. Cewa alhamdulillahi yake fara faɗa baya nuna cewa ita ce farko. A'a, ita ce farkon abin da yake bayyanawa na bayansa su ji. Amma farko akwai du'a'ul istiftahi, amma ita a asirce yake yin ta, baya bayyana ta. Mun riga mun yi bayani akan ta, ya wuce. Farko akwai bismillah, Domin alhamdulillahi sura ce daga cikin surorin Alqur'ani. Su ko surorin Alqur'ani dukkaninsu in daga farko zaka fara karatu banda Suratul Tauba, ana farawa ne da me? Da bismillah. To da haka ita ma bismillah annabi yana yin ta, sai dai baya bayyanar da ita. Amma maganar da yake fara yi a ji ta a bayyane ta karatu shine kawai ya fara da alhamdulillah. Abinda wannan yake nunawa, bayan yayi du'aul istiftahi a ɓoye, bayan yayi bismillah a ɓoye, to in zai fara bayyanawa alhamdu yake farawa. An gane ko? Wannan shine abin da malamai suka faɗa. Wa fi riwayatin, a wata riwayar Anas ya ce sallaitu ma Abi Bakr wa Umar wa Uthman, na yi sallah bayan Abubakar da Umar da Uthman, falam asma ahadan minhum, ban ji wani daga cikin su ba, ya qara'u, yana furtawa a wajen karatu a fili, Bismillahir rahmanir rahim da Bismillahir rahmanir rahim. Ba sa faɗa ta a fili, suna yin ta ne a zuci, sai su fara karatu kuma a fili in wajen bayyanawa ne. An gane ko? Cewa ban ji ba da Anas ya ce baya nuna ba a yi ba, domin ai bai ji du'aul istiftahi ba ma. Rashin jinsa du'aul istiftahi yana nufin ba a yi ba? Yawwa. Yanzu zan iya faɗar magana baka ji ta ba, rashin jin baya nuna ban faɗa ba. Abin da kawai yake nunawa na faɗa ƙasa ƙasa ne yadda kai baka ji ba, domin shi ɗan adam jinsa yana da iyaka. An gane ko? Da haka mu fahimta da kyau. Akwai wasu wanda zaka ji suna su da baka su bayyana. In mutum ya bayyana ba za ka ce yayi bid'a ba, ba kuma za ka ce yayi kuskure ba. An gane ko? Amma dai yayi abin da ake kira da khilaful aula, ba haka aka so ba. Wai kanin miji yafi miji kyau. An gane ko? Da haka rashin bayyanawar shi yafi akan me? Akan bayyanawar. Wali Muslimin, a wata ruwayar ta Imam Muslim, sallaitu khalfan nabiyyi wa Abi Bakr wa Umar, na yi sallah bayan annabi sallallahu alaihi wa sallam da bayan Abubakar da Umar, wa Uthman da bayan Usman, radiyallahu anhum, Allah ya kara musu yadda. Fakanu, dukansu sun kasance, yastaftihuna salata, suna buɗe karatun sallah a bayyane, bilhamdillahi rabbil alamin, da alhamdulillahi rabbil alamin. La yadhkuruna Bismillahir rahmanir rahim, ba sa faɗar bismillah a bayyane, fi awwali qira'a, a farkon karatu, wala fi akhiriha, ko a ƙarshe. Cewa ba sa yi yana nufin me? A bayyane, ba wai ba sa yi kwata ba. Wannan shine abin da malamai suka fassara, ba sa yi a bayyane. To da haka wannan hadisi yana nuna mana abubuwa kamar haka. Abu na farko, malamai sun yi saɓani kan wasu gaɓoɓi na fiqhu na wannan hadisi. Daga ciki Sheikh Bassam ya ce zahabatil a'immatu as-salasatu Abu Hanifa wa Shafi'i wa Ahmad ila istihbabil basmalati fi salati. Shugabannin mazhabobi guda uku daga cikin su duk sun tafi akan cewa yin bismillah a farkon karatun sallah mustahabi ne. Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad, Imam Shafi'i. Wa dhahaba Maliku, ko wa dhahaba al-Imam Malik ila adami mashru'iyyatiha. Shi Imam Malik ya ce kwata kwata ma ba a yi. Shi a wajen Imam Malik da Anas ya ce ban ji ba, yana nufin ba a yi ba. Wanda kuma mun faɗa akwai bambanci tsakanin ban ji ba da kuma me ba a yi ba. Ban ji ba daban, ba a yi ba daban. To wani yakan ɗauka in wani ya ce ban ji ba yana nufin ba a yi ba. A'a. To da haka Imam Malik da Anas ya ce ban ji ba, sai ya ɗauka cewa ba a yi ba. To sannan abu na biyu da ko na uku, wastadalla Maliku bi ba'd riwayati fi hadisi Anas. Hujjar Imam Malik shine wasu daga cikin ruwayoyi na hadisin Anas da ya ce la yadhkuruna bismillah, ba sa yin bismillah, ba ana nufin ba sa yi ba, ba sa bayyanawa. To shi Imam Malik sai ya ɗauka ba sa yi a matsayin kwata kwata ba a yi fi awwali qira'a wala fi akhiriha, wali annaha indahu, kuma saboda ita ruwayar a wajen Imam Malik, ita kai suratu, ita Fatiha, ita bismillah kai a wajen Imam Malik laysat ayatun min alqur'ani, ba aya bace a Qur'ani. Kun san malamai sun yi saɓani akan matsayin bismillah a Qur'ani. Wasu suka ce bismillah aya ce a farkon kowace sura da kuma cikin suratul Namli, banda farkon suratul Tauba. An gane ko? To amma Imam Malik ya ce a'a, bismillah ba aya bace a farkon kowace sura, kawai mabudi ce, amma ba aya bace ba. To tunda ba aya bace a mazhaban Imam Malik da aka yi ce ba sai an karanta ta ba. To cewa ba aya bace duk da haka ba zai zama hujjar na ba za a karanta ba. Ai ba kadai Qur'ani ake faɗa a sallah ba. Allahu akbar da ka faɗa a farkon sallah, kabbara harama aya ce. Addu'ar istifta buɗe sallah da kai a farkon sallah ita ma aya ce. A shikenan ba dole sai aya bace ake faɗa. An gane ko? To wannan dai hujjar daga cikin hujjojin da Imam Malik dan Anas, Allah ya ji kansa da rahama, ya tafi akai. To amma su ka sauran malaman fa, Bassam ya ce wa yahmiluna nafy al-qira'ati fi ba'd riwayati ala adam al-jahr biha. Su sun ɗauka korewar da ana zai ma'anarsa rashin bayyanawa, ba wai ba ai ba. Wa bi hadha tajtami'u al-adillatu wa yahsulu al-amalu biha jami'an. Da wannan ne zaka hada dalilan kai aiki da kowanne. Inda ana zai ce ban ji ba yana nufin ba a bayyana ba, to kai ma kar ka bayyana. Inda kuma dalilai suka nuna ai bismillah a farkon karatu, to sai ka yi a sallah amma ba sai ka bayyana ba. Kaga kayi aiki da dukkan dalilan guda biyu.
Baka ɗauki wani kabar wani ba. Ibnu Daqiqul Idi ya ce wal mutayaqqanu min hadha al hadith, yaqini gaba da wannan hadisi, adamul jahari, rashin bayyanawa, ba wai rashin yi ba. Wannan shine abin da yake na yaqini. Fa Anas sahiban nabiyya sallallahu alaihi wasallam 10 sinina, Anas ya abokanci annabi shekara 10. Ibnu Daqiqul Idi ya faɗa. Ina wanda ya ce annabi bai san Anas ba ma, Anas ba kaza kaza kaza. Wa sahibal khulafa ath-thalatha, kuma Anas ya abokanci sahabban annabi guda ukun farkon nan 25 sana, tsawon shekara 25. Wa kana yusalli khalfahum as-salawati kullaha, yana yin salloli gabaki ɗayan su a bayan su, kuma su su ne limama, kamar yadda muka faɗa, limamai su ne shugabanni, shugabanni su ne limamai. Wannan shine asali. Ma yu'khadhu min al-ahkami, daga cikin hukunce-hukuncen da hadisin ya nuna, mashru'iyatu qira'ati Bismillahir rahmanir rahim ba'da istiftah wa ta'awudh qabla al-fatiha. Shari'a ta tabbatar da za a iya karanta bismillah, sannan kuma ai a'udhu billahi, ko ai a'udhu billahi sannan ai bismillah a karatun sallah bayan an yi du'a istiftahi kafin a fara karatun Fatiha. Domin duk ayoyi ko dalilan da suka ce ai bismillah, ai a'udhu billahi a yayin karatu, ba su ce banda sallah ba. An gane ko? Wa idza qara'ta al-qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Fasta'iz billahi kaga ba ta nufin ai wajen sallah banda a cikin sallah, har da a cikin sallah. Na biyu, an takuna qira'atu hasiran, amana so a karanta ta a ɓoye, walau fi salatil jahriya, ko da sallar ana bayyana da karatu. Na uku, annal basmalata laysat ayatun min al-fatiha, bismillah ba aya bace a suratul Fatiha a ra'ayin Imam Malik da wanda suka tafi matafiya irin tasa. Amma wasu daga cikin malamai suna ganin bismillah aya ce daga cikin ayoyin suratul Fatiha, sai da ita suratul Fatiha take zamowa ayoyinta guda bakwai. Wannan shine ƙarshen babi, kuma damar lokaci ya ci mana, sai mu tsaya nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.